Taskar VOA na wannan makon. A yayin da matasa a Afirka suka dage a fannin fasahar kirkire-kirkire domin sauƙaƙe rayuwar al'ummominsu, wani injiniya a Najeriya ya tashi tsaye inda yake fatan samar da wata hanya ta ƙera wani nau'in motoci na daban a ƙasar. A wani muhimmin lamari na nuna fikira da basira, wani sojan ƙasar Somaliya ya yi nasarar cimma wani abu da mutane da dama suke gani ba mai yiwuwa ba ne, wato haɗa jirgi mai saukar ungulu. Muna ɗauke da rahoto a kai. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Aisha Mu'azu ce take farin cikin kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. A wannan makon shirin Taskar VOA ya duba wasu daga cikin ayyukan fasahar kirkire-kirkire da matasan Afirka ke yi domin sauƙaƙe rayuwar al'ummominsu. Bari mu fara daga Najeriya, inda wani injiniya yake da burin samar da wata hanya ta ƙera motoci a ƙasar, inda ya tsara wani samfurin mota ta daban. Emeka Gibson ya aiko mana da wannan rahoto daga Abuja.
A tsakiyar birnin Jos da ke yankin arewa ta tsakiyar Najeriya, garejin Jerry Malo na zama wata cibiya ta kirkire-kirkire inda mafarkin samar da motoci ƙirar Najeriya yake zama gaske. Zo mu je mu ga yadda Jerry ya fara wannan tafiya. Daga zane zuwa samfuri, daga ƙira zuwa haɗa ƙarafa, motocin Jerry Malo suna nuna ci gaban fasaha da basirar da ya tashi da su. Bayan ya yi karatun injiniyan har haɗa motoci a London, Malo ya dawo Najeriya a 2017 domin ya cika burinsa na yarinta na zama babban mai ƙera motoci.
There's that need that we produce what we consume.
Akwai buƙatar mu ƙera abin da muke amfani da shi idan muka yi la'akari da ɗimbin albarkatun ƙasa da muke da su a Najeriya. Ya zama abin ƙarfafawa cewa muna son ganin yadda za mu iya darajanta waɗannan albarkatun ƙasa, mu mayar da su zuwa kayayyakin amfani. Kusan babu abin haɗa mota da ba mu da kayayyakinsa a Najeriya ko a cikin Afirka.
We don't have the raw materials within Nigeria or within Africa.
Jerry yana aiki akan motoci biyu a halin yanzu, an tsara su a 2017 da 2020, wato Sport Cars ƙirar Benny Fury da Stanom, bisa ingantaccen tsari na musamman don shawo matsalolin hanya da makamashi a Afirka.
It's a vehicle designed for the African
Mota ce da aka kera don yanayin Afirka. A yanayin ƙananan motocin alfarma, kuna da kusan inci 3 da ƙasa, kuma daga matsa wani abu a dashboard ɗinku, za ta canza daga yanayin hanya, inda za ka ɗaga ta da inci 14 da ƙasa. Mun kuma ƙera ingantattun motoci masu adana wutar lantarki da za ka iya amfani da ita a gidanka.
Motar da aka fara kerawa a Najeriya ita ce IBM 6490A, wadda kamfanin kera motoci na Najeriya wato Innoson Motors suka kaddama a shekarar 2014. A zaman wani sabon ɓangare na bunƙasa tattalin arziki, masana'antar kera motoci ta Najeriya ta dogara kacokan kan shigo da kaya da ƙasashen ƙetare. Masaniyar tattalin arziki da ke zaune a Abuja, Hauwa Mustapha, ta amince da babbar damar tattalin arzikin kayayyakin da ake da su na cikin gida.
If you have an automobile industry in Nigeria,
Idan muna da masana'antar kera mota a Najeriya, za ta zama wata dama ta yin amfani da kayan aiki a cikin ƙasar. Wannan na nufin za a iya samun ƙarin kima a cikin wannan jerin masana'antu. Za a samar da ayyuka. Yayin da ake samar da ayyukan yi, za a kuma inganta fasaha. A gaskiya ma za mu kuma sami damar koyon sabbin dabaru.
Upgraded. In fact, we are also going to have opportunities for new skills.
Ƙididdigar ƙirƙire-ƙirƙire ta duniya ta sanya ƙasashe kamar irin su Najeriya a sahun baya ta ɓangaren ƙirƙire-ƙirƙire. Joshua Samuel, ƙwararre a kan ƙera motoci, ya bayyana dalilin hakan yana mai cewa rashin saka hannun jari a fannin fasaha ne ummul haba'isi. Ya bayyana buƙatar sake farfaɗo da ayyuka kamar kamfanin ƙarafa na Ajaokuta don inganta samar da kayayyaki don masana'antu irin na Jerry Malo.
If Ajaokuta start working, just imagine.
Idan kamfanin Ajaokuta ya fara aiki, ka yi tunani, ƙarafuna fa na da kyau, za ka sami ƙarfe wanda za ka iya sarrafawa kawai, kuma za su siffanta shi yadda kake so domin ƙasarka ce. Idan akwai masana'antu masu ƙarfi a cikin ƙasar kamar na ƙera motoci, don me zan buƙaci tsohuwar mota?
Ayyukan Malo na bayyana irin abin da za a iya samu tare da albarkatun cikin gida da kuma azama, amma bai kasance mai sauƙi ba. Aikin yana fuskantar ƙalubale kamar ƙayyadaddun kayan bincike da kuɗaɗe. Malo ya ƙaddamar da Bani Stannum a watan Fabrairun 2024, kuma yana jiran tallafin kuɗi don ya fitar da kaya a kasuwa. Duk da waɗannan ƙalubale, Malo da tawagarsa ta matasa 50 masu fasaha sun yi imanin tafiyar tasu ta wuce ƙera mota kawai, tafiya ce ta gina makoma, inda fasahar ƙere-ƙere ta Najeriya za ta bunƙasa ta kuma kasance a sahun gaba.
Muna Najeriyar har yanzu. A cewar hukumar da ke kula da makamashi ta ƙasa da ƙasa, kimanin mutane miliyan 600 a Afirka, wato kashi 43 cikin 100 na mutanen nahiyar, ba su da damar samun lantarki. A Najeriya, wacce ta haura sama da shekara 100 tana samar da lantarki, har yanzu ƙasar ba ta da wadatattun na'urorin lantarki, sannan wutar da ake samarwa a ƙasar ba ta isa ba. Sai dai wani ɗan Najeriya ya ce tilas ta sa shi ɓullo da wata dabara. Ga rahoton Timothy Obiezu daga Abuja.
Martins Davo, ɗan shekara 28 da haihuwa, yana da shagon aski a Abuja kusan tsawon shekaru 4. Amma kamar sauran ɗaruruwan masu sana'o'i irin wannan, shagonsa bai da wutar lantarki, kuma zaɓin amfani da janareto ya zama da tsada sosai tun bayan da gwamnati ta cire tallafin man fetur a shekarar da ta wuce.
Light no dey for here and
Babu wuta a nan, kuma ko sayan man da za a yi amfani da shi don janareto ya yi tsada. Ta yaya za ka iya sayan lita ɗaya na man fetur akan naira 700, sa'annan ka ce masu yin aski su biya naira 200 ko 300 kuɗin askin?
Martins Davo na dogaro da na'urar aski mai amfani da batir don biyan buƙata, amma duk da haka sana'ar na gwagwarmaya. Najeriya na fama da ƙarancin wutar lantarki shekaru da dama saboda rashin tabbas na manufofi da ƙa'idojin gwamnati da samar da iskar gas da rashin isassun cibiyoyin more rayuwa. Hukumomin ƙasar sun ce lamarin na yin tasiri akan damar wasu 'yan ƙasar miliyan 100 ta yin rayuwa mai inganci. Amma wannan ƙalubalen na buɗe hanyar sabbin ƙirƙire-ƙirƙire kamar na janareton Reginald Bamiji mai makamashi mai tsafta, wanda ke da fasahar batiri mai caza kansa. Reginald ya yi imanin cewa sabuwar fasaharsa na iya taimakawa wajen magance matsalolin wutar lantarki ga Martins Davo da sauran mutane da yawa da ke fuskantar irin wannan ƙalubalen.
What this processor does is that it takes little energy.
Abin da wannan ke yi shi ne yana jan makamashi kaɗan daga babban wurin makamashi, daga nan ya kai ga sashen batirin da ake sanyawa, yana caji, ya kuma adana makamashi a wurin. Idan cajin batirin ya ƙare kuma babu hasken rana ko wutar lantarki, ko ma makamashin iska don caja shi, wannan fasahar na taimakawa, tana caza batir nan da nan.
There's no solar to charge it. This system comes handy. It charges back your battery immediately.
Reginald Bamiji, ɗan shekaru 61, ya kasance mai ƙirƙire-ƙirƙire sama da shekaru 20. Da wannan fasahar tasa yake amfani don samar da lantarki a gidansa. Kuma a kwanan nan ya ƙulla ƙawance da wani kamfani na ƙasar Italiya. Kamfanin yana taimaka masa ƙirƙirar sabon tsarin irin wannan fasahar, kuma za su raba ribar idan na'urar ta shiga kasuwa. Reginald ya kuma ƙera wata mota mai amfani da lantarki ta hanyar amfani da irin wannan fasahar.
In Italy now they have reproduced this same
A Italiya a yanzu sun sake ƙera irin wannan da muke da su a nan, amma sun fi waɗanda muke da su kyau, saboda kamfani ne da za su ƙulla yarjejeniya da shi. A zahiri, na so a ce a Afirka ko kuma a Najeriya za a yi, amma ba ni da wani zaɓi saboda yawan rashin yarda ko mutane ma ba sa son amincewa da wani abu da aka yi daga cikin ƙasarsu.
A cikin watan Fabrairun wannan shekarar, Ma'aikatar Ƙere-ƙere ta Najeriya Ta yi alkawarin tallafawa fannin ƙirƙire-ƙirƙire na cikin gida don bunƙasa tattalin arziki da magance matsalolin da ake da su. Duk da cewa hukumomi ba su bayyana yawan taimakon da suka yi alkawarin badawa ba ko kuma suka bayar, sun ce ma'aikatar za ta samar da yanayi mai kyau na tallata kayayyakin da aka ƙera a cikin gida. Reginald Bameji ya ce sau da dama ya gabatar da na'urarsa ga jami'an gwamnati, amma ba su nuna sha'awa ko goyon baya ba. Ya ce idan har hukumomi ba su cika alkawuran da suka ɗauka ba, ingantacciyar wutar lantarki mai rahusa za ta gagari miliyoyin 'yan Najeriya.
A ko'ina a faɗin duniya, an yi amannar cewa fasahar zamani wata muhimmiyar hanya ce ta gano abubuwan shawo kan ƙalubalen da al'umma ke fuskanta da kuma samar da dama ta ci gaba. A Mozambique, wasu matasa biyu masu ƙirƙire-ƙirƙire suna amfani da tarkacen kayan da aka gama amfani da su wajen yin abubuwan da ke inganta rayuwar al'ummarsu. Amarilis Gule na ɗauke da rahoto daga Maputo.
A ƙarƙashin inuwar wata bishiyar mangwaro, Nelio Mazivila mai shekaru 17 ya gina ɗakin gwaji na wucin gadi inda yake amfani da tarkacen tsofaffin na'urori yana gyara kayan lantarki da na amfanin gida. Nelio ya ce sha'awarsa ta ƙirƙirar kayan wasan yara ce ta kai shi ga shiga gyarar kayan lantarki.
Yawancin abubuwan da nake amfani da su tarkace ne waɗanda aka ɗauko daga tsofaffin talabijin da na'urar amsa kuwa. Amma idan ina buƙatar kayan cikin gaggawa, sai in je wata cibiya da ke sayarwa in sayi tarkacen ƙarafan. Baya ga haka, abokaina da maƙwabta suna bani tsofaffin kayayyakin lantarkinsu.
Mazivila ya ce ta hanyar ƙwan fitila da naɗaɗɗen ƙarfe ne ya gano cewa zai iya samar da haske da makamashi mai tsafta mai kuma ɗorewa, ba wai kawai na ɗakin gwaje-gwaje da na gidansa ba, har ma da birnin baki ɗaya.
Babban matsala a duniya a yau ita ce ta makamashi. Na'urar sarrafa wuta ce da ke tura wuta kai tsaye daga batiri zuwa inda za a yi amfani a gida.
O que ele faz são coisas.
Abin da yake yi shine abubuwan da ya bincika da kansa, ya yi nazari da kansa kuma ya gabatar a aikace. Don haka ina fatan nan da 'yan shekaru kaɗan zai zama sanannen masanin kimiyya a nan Mozambique.
Gidaje da dama daga ɗakin binciken Nelio, wani matashi ɗan shekaru 17, Clayton Michake, ya ɗauki hanyar ƙirƙirar motocin wasan yara da na'ura mai sarrafa kanta, ko da yake ya fi sha'awar ƙera jiragen sama marasa matuƙi. Don haka ta hanyar amfani da abubuwa da aka sake sarrafa su kamar ƙarfe da kwalli, Clayton ya ƙirƙiri jirginsa na farko, amma yana son ya yi amfani da shi don manyan abubuwa. Don haka ta amfani da kayan sinadarin carbon ya kera jirgi mara matuki mai ƙarfi da sauri wanda za a iya amfani da shi don tsara tasirar wurare mai fama da ambaliyar ruwa don taimakawa ayyukan ceto.
Na ga cewa an riga an samu jirage marasa matuƙa a Mozambique irin waɗanda ake amfani da su wajen yin fim. Burina shine in yi amfani da jirage marasa matuƙa a wuraren da ke ma mutane wahalar zuwa a lokacin ambaliyar ruwa. Shi yasa a lokacin na yi tunanin ƙirƙiro jirage masu wuyar lalacewa, masu sauƙin sarrafawa kuma masu sauri.
Clayton yana da niyyar ci gaba da bincike don ɗaukar ƙirƙirarsa zuwa babban matsayi.
Clayton Machak ya ce ana abubuwan fasaha kowace rana. Abin da ya kuma zaburar da ni shine don in ga cewa ba a bar Mozambique a baya ta fuskar ilimi ba. Don haka da yake ina da masaniya kan ire-iren waɗannan nau'ukan jiragen sama da kuma binciken da ake yi a wasu ƙasashe, sai na ƙirƙiri wani abu da zai nuna cewa a Mozambique ma akwai ilimi.
Eu estou a ver que a cada dia, a cada passo, as coisas estão a funcionar.
Ina ganin cewa a kowace rana, a kowane mataki, abubuwa suna tafiya daidai. Wata rana ɗana zai yi farin ciki sosai. Mutanen kirki sun ɗauki wannan aikin, domin babu abin da ya fi a ce matasa suna ƙirƙira su kuma tabbatar da cewa an sami kyakkyawan sakamako. Ta haka ne kawai za su iya ƙara ƙirƙira kuma za su iya samun ci gaba.
Duk da cewa ba su da ilimin boko kuma ba su taɓa haɗuwa da juna ba, duka matasan masu ƙirƙira suna ci gaba da zaburar da juna ta hanyar sadarwar zamani. Yayin da Nelio Mazvila ke fatan abin da ya ƙirƙira zai magance matsalar makamashi a yankuna masu nisa, Clayton Micheki ya yi imanin cewa abin da ya ƙirƙira zai jagoranci masu ƙere-ƙere su zaɓi wuraren da suka dace na ayyukan gine-gine. Yanzu suna fatan kamfanoni na gwamnati da masu zaman kansu da daidaikun jama'a za su fito don ba da tallafin kuɗi da ba su damar ƙarfafa ƙwarewarsu da haɓaka ayyukansu masu ban sha'awa.
Masu kallon mu, shirin Taska ne ke zuwa muku daga nan sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, ga wannan. Madalla, da fatan kuna tare da mu. A wani muhimmin lamari na nuna fikira da dagewa, wani sojan ƙasar Somaliya ya yi nasarar cimma wani abu da mutane da dama suke gani ba mai yiwuwa ba ne, wato haɗa jirgi mai saukar ungulu. Ga Najib Ahmed ɗauke da rahoton daga Mogadishu.
Muhammad Ali, shekarunsa 24, memba ne na rundunar sojan ƙasar Somaliya, kuma shine direban tawagarsa, wanda sha'awar sufurin jiragen sama ya sa shi ya fara wani gagarumin aiki. Lokacin da Ali ya fara aikin ƙera helikwafta a watan Disamba shekarar 2023, ya sayi dukkan sassan jirgin da kuɗinsa da ya samu.
Waxaan weligay jeclaay inaan noqdo injineer sameeya.
A koyaushe ina mafarkin zama injiniyan jiragen sama, amma tasowa a Somalia dama ta yi ƙaranci. Wannan jirgi mai saukar ungulu ne da na ƙera daga tarkace. Na yi amfani da ɗan albashina. Mutane da yawa ba su yarda cewa ni na ƙera wannan da kaina ba. Duk da ƙoƙarina ne, ban samu taimako ba. Muhammad ya ce abin da ya fi ɗaure kai shine rashin kuɗin da za a iya samar da dukkan sassan a lokaci guda, kasancewar suna da tsada, da rashin samun isasshen lokacin da zai tattara hankalinsa, saboda ana sa ran zai yi aikin soja a daidai lokacin da yake aikin jirgin sama mai saukar ungulun. Amma matsalolin ba su hana Ali cika burinsa ba. Ya kalli hotunan bidiyon yadda ake ƙera a kafar YouTube kuma ya ƙera helikwafta da kansa. Takwarorinsa na soja da kwamandojinsa sun yaba masa bisa jajircewa da ƙoƙarinsa.
Walaalkay Maxamed Cali oo ah askari hal abuur leh.
Muhammad ƙwararren soja ne da ke da baiwar basira. Ya ba mu labarin hikimarsa ta ƙere-ƙere a makarantar horar da sojoji a Uganda. Da zarar mun dawo Somalia, rundunar sojin ta ba shi dama don nuna sabbin abubuwan da ya ƙirƙira. Muna roƙon gwamnati da ta taimaka wa wannan matashin sojan saboda sabbin fasahohin da ya yi na taimakawa sojojin Somaliya kuma za su zaburar da al'umma masu zuwa nan gaba.
Ku farxeen. Waxaan marka u mahad celinaynaa waxa waaye askarigaas waa aad aan ugu faraxsannahay dowladda Soomaaliya.
A cewar Asusun Tallafawa Al'umma na Majalisar Ɗinkin Duniya, kashi 66 cikin ɗari na matasa a Somalia tsakanin shekaru 15 zuwa 35 ba su je makaranta ba, ba su kuma kammala wani matakin ilimi ba. Muhammad na ɗaya daga cikinsu.
Kwalejin Sufurin Jiragen Sama ta Mogadishu na da burin taimakawa ɗaliban Somaliya da ke son yin karatu a fannin zirga-zirgar jiragen sama, ta yadda za su taimaka da kuma yin aiki a filayen jiragen saman ƙasar. Abin da Muhammad ya cimma yana da ban mamaki.
Ƙera jirgi mai saukar ungulu daga tarkace aiki ne mai ban mamaki. Yana buƙatar ci gaba da ilimin injiniya don sanin ƙa'idojin jiragen sama. Nasarar da ya samu ta nuna hazaƙa da basirar al'ummar Somaliya.
Taasi waxay muujinaysaa in bulshada Soomaaliyeed.
Bisa ga binciken da Cibiyar Dabarun Samar da Ababen More Rayuwa ta Somalia suka yi, Somalia na da kiyasin adadin filayen saukar jiragen sama 60 waɗanda suka bazu a ko'ina a cikin ƙasar, kuma an gina su tun bayan samun 'yancin kai, musamman saboda dalilai na soja da tsaro. Duk da cewa Muhammad bai samu damar zuwa wani filin jirgin sama da zai tashi da sabon jirgi mai saukar ungulun da ya ƙera ba, ta hanyar bijirewa duk wata matsala da cimma buri, matashin mai ƙirƙire-ƙirƙire yana zaburar da matasan Somaliya da su ci gaba da bibiyar burinsu duk da ƙalubalen ƙarancin albarkatu da ababen more rayuwa a ƙasar.
Motocin bas na ɗaukar fasinja sun karaɗe ko'ina a ƙasar Afirka ta Kudu, kuma dukkaninsu suna aiki ne da fetur. Amma a yanzu wasu injiniyoyi a wata jami'ar ƙasar suna fatan canja hakan yayin da suke samun sakamako mai kyau a aikin da suke yi na samar da motocin bas na safa da za su riƙa amfani da lantarki. Ga rahoton Vicky Stark daga Cape Town.
An ƙiyasta ƙananan motocin safa 250 ke samar da ayyukan sufuri ga mutane a ɗaukacin ƙasar Afirka ta Kudu. Motocin, waɗanda ke da yalwa, suna kuma amfani ne da man fetur, wanda ke ba da gudunmawa ga gurɓatar yanayi da sauyin yanayin. A Jami'ar Stellenbosch da ke kudu maso arewa, ɗalibai masu karatu a fannin ilimin injiniya sun duƙufa kan aikin lalubo hanyoyin samar da ƙananan motocin bas-bas ɗin masu aiki da lantarki. A cikin kusan shekara guda, rukunin matasan sun yi nasarar haɗa wata 'yar ƙaramar motar bas mai aiki da lantarki, wadda suka ce ita ce irinta ta farko a ƙasar. Irin wannan hoɓɓasan zai ba direbobin samun ƙarin kuɗin shiga.
Za ka ajiye kuɗaɗe masu dama. A misali fa kenan, lissafinmu ya nuna cewa idan ka sayi sabuwar motar tasi mai aiki da lantarki, za ka biya kuɗinta gaba ɗaya cikin shekara 7 saboda kuɗin da ka riƙa ajiyewa. Idan kuma ka yi ma motar wata gyara, to kana iya biyan kuɗinta a cikin shekara ɗaya.
A Afirka ta Kudu, irin waɗannan motocin masu aiki da lantarki da aka fi sani da EVs ba a laƙance su cikin sauri ba, duk kuwa da ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya na cimma rage adadin gurɓataccen hayaƙi da suke fitarwa don rage ɗumamar yanayi a duniya. Majalisar 'yan kasuwa masu harkar ababen hawa ta ce kaɗan ne babu cikin motoci 1,000 masu amfani da lantarki aka saya a ƙasar a bara. Ga wasu da dama, farashin na EV ya yi sama ƙwarai, kuma har a kwanan nan, 'yar wutar da ake samu daga hukumar bayar da wuta ta ƙasa, wanda yawanci daga tashoshin bayar da lantarki da ke amfani da gawayi ne da ya kasance abin tsoratarwa. Joshua Selo wani ɗalibi ne da ke karatun digiri na biyu a fannin ababen hawa masu amfani da lantarki da ke aiki kan sauya samfurin ƙananan motocin tasi-tasi, yake kuma gudanar da bincike kan yadda za a yi amfani da lantarkin.
A Afirka ta Kudu muna da tsatstsauran shinge tsakaninmu da babbar tashar da ke samar da lantarki, sannan ɓullo da motoci masu amfani da wutar lantarki na EV a wani yanayi da ba a da wayewa a kan shi ya taimaka wajen zafafa matsalar. Don haka muke ƙoƙarin lalubo hanyar samun mafita a kan hakan.
Mambobin tawagar injiniyoyin a nan sun ce mai da motoci masu amfani da lantarki sannu a hankali zai zama gama gari a Afirka ta Kudu. Haka kuma hasken rana ma zai taka rawa a samun nasarar hakan. A aikinsu na gaba za su jarraba sauya motocin sufurin jama'a. To sai dai a yanzu injiniyoyin na neman tallafin kuɗi daga gwamnati da ɓangare mai zaman kanshi domin ciyar da aikin su kan ƙananan bas-bas ɗin gaba.
Muna Afirka ta Kudun ɗin har yanzu, inda Thembelani Zondo, wani matashi mai fasahar ƙirƙire-ƙirƙire a garin Woodford da ke lardin KwaZulu-Natal, yake amfani da tarkacen kayan da aka gama amfani da su wajen haɗa mota da kuma wasu abubuwan mutum-mutumi. Zondo na da babban buri kuma ya ce yana fatan wata rana ya samu damar kawo sauyi ga al'umma. Ihsan Hafiji na ɗauke da rahoton.
Matashi Thembelani Zondo mai shekaru 22 a duniya Ya shahara a cikin al'ummarsa fagen ƙirƙiro abubuwan ban sha'awa da ƙarancin dukiya da ke hannunsa. Matashin mai ƙirƙira bai bari ƙalubaloli sun yi mishi ƙasa a gwiwa ba. Ya ce ya yi imani cewa Allah ya yi mishi baiwar da zai iya amfani da ita ya taimaka wa mutane su samu sauyi a rayuwarsu.
I can create
Ina iya ƙirƙirar komai, duk wani abu a koyaushe. Tun ina ɗan yaro ƙarami na fara ƙirƙirar abubuwa. Wannan baiwa ce daga Allah. Sunan Thembelani ya yi tashi a jaridu a sa'ad da yake ƙera wata mota da kanshi. Ƙirar mota Bugatti, motar alfarma ce a Turai wanda farashinta ya kai miliyoyin dala, ita ce ƙirar motar da Thembelani ya fi sha'awa.
What inspires me is
Da farko dai abin da ke bani ƙwarin gwiwa shine soyayyata da motoci. Ina matuƙar son motoci. Wannan shine dalilin da ya sa na ƙirƙiri ɗaya a ciki. Na ƙera Bugatti Shark saboda wannan ce motar da ta fi burge ni. Ita ce ƙirar da nake so.
It is the brand that I like.
Thembelani yana rayuwa cikin wani ƙaramin gida tare da mahaifiyar shi da 'yan uwansa bakwai. Iyalinsa na dogaro ne da tallafin gwamnati. Thembelani ya daina zuwa makaranta a aji 5 a makarantar gaba da firamare, inda ya ce baya samun nutsuwa a aji. Tun wannan lokacin yake zaune babu aikin yi. Kayayyakin da yake amfani da su wajen ƙere-ƙere ba su da sauƙin samu, sannan yana yawan amfani da tarkacen da aka zubar a cikin unguwarsu. Ba tare da ya samu wani horo a fannin kanikanci ba, yanzu hankalin Thembelani ya koma kan ƙera mutum-mutumi ko na'ura mai sarrafa kanta. Yana aiki akan ƙirƙirar wasu sabbin kayayyaki wanda ya haɗa da wani hannu na mutum-mutumi wanda yake fata wata rana zai taimaka wa mutane masu fama da tawaya.
All my robotic stuff.
Dukkanin wata na'ura mai sarrafa kanta da na ƙera, ina fata zan taimaka wa masu fama da matsalar tawaya ne, kamar yadda na ƙera gaɓar mutum-mutumi wanda zai taimaka wa mutanen da suka rasa hannunsu, kasancewar ana yawan samun haɗarurruka a duk wunin Allah, kuma fatana ita ce na taimaka musu. Duk da cewa ta kafar sada zumunta ne kawai yake nuna ayyukansa, baiwar Thembelani da irin ƙoƙarin da yake yi bai kai shi ga samun wata ƙwaƙƙwarar dama ba, ko daga gwamnati ko kuma ɓangaren kamfanoni masu zaman kansu. Yawan matasan da suke fama da rashin aikin yi a Afirka ta Kudu wanda suke tsakanin shekaru 15 da 34 ya kai kaso 45.5 cikin 100 bisa bayanan gwamnatin ƙasar. Thembelani ya kasance ɗaya daga cikin waɗannan matasan.
I feel very, very sad.
Ina matuƙar takaicin wannan lamarin.
Who will help me with maybe
Ina ma da zan samu wani ya taimaka min da kuɗi don na samu dama na kafa ɗan ƙaramin kamfani
maybe small company
ko wani abu makamancin haka domin na samu dama na rinƙa ƙirƙiro ayyuka masu kyau.
Good project.
Wani abun da yake ci gaba da ciwa matasa tuwo a ƙwarya shine rashin samun damarmaki. To sai dai kuma Thembelani ya ce a shirye yake ya shawo kan ƙalubalolin da suka dabaibaye shi sannan kuma ya samu cika burinsa.
Masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirinmu na wannan makon. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu zuwa, za mu kawo muku wani sabon shirin Taskar VOA. Domin sake kallon wannan shirin da ma sauran shirye-shiryenmu na baya, sai a ziyarci a shafukanmu kamar yadda suka bayyana a jikin talabijin ɗinku. Muna godiya gare ku masu kallonmu da ma dukkanin waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin har ya zo gare ku. Aisha Mu'azu ce daga nan birnin Washington DC ke cewa mu kasance lafiya.